Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sarkin Kano na 16 Muhammad Sanusi na biyu ya yi magana kan matsalar talauci da ake fama da ita a Najeriya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Sarkin Kano na 16 kuma tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Muhammad Sanusi na biyu ya yi magana kan talauci da ake fama da shi a Najeriya. Muhammad Sanusi ya bayyana cewa ya fahimci ma'anar talauci ne kawai bayan ya hau karagar mulki a matsayin sarki. Sarkin Sanusi ya bayyana hakan ne yayin da yake jawabi a wajen wani taro da aka gudanar don bikin zagayowar ranar haihuwar tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi na cikar shekara 60 a birnin Abuja, kamar yadda The Vanguard ta rawaito. Sarkin Kano na 16 ya bayyana cewa manya da yawa a ƙasar nan ba su san menene talauci ba, kamar yadda rahoton Punch ya tabbatar. Yawancin manyan mutane a Najeriya ba su san ma'anar talauci ba. A matsayina na masanin tattalin arziki kuma tsohon gwamnan babban bankin Najeriya, alkalma kawai nake gani amma ban san talauci ba sai da na zama sarki. Idan ka tafi kauyuka ka ga irin ruwa da mutane ke sha, gidaje da suke ciki. Shin muna ƙaunar mutane ne ko kuwa kawai muna ƙaunar mulkinsu? Muna gina gadar sama da kasa a birane domin kanmu, alhali mutanen karkara ba za su iya isa asibiti ba. Muna cikin mawuyacin hali, abinda ya kamata mu mai da hankali a kai shine yadda za mu fita daga wannan matsala, in ji Muhammad Sanusi na biyu. Sanusi na biyu ya yi kira ga shugabanni da su kasance masu jin kai da nuna tausayi ga mutane da aka damka musu jagoranci. A nasa jawabin, tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya nuna damuwa kan yadda 'yan Najeriya ke maimaita kuskure ta hanyar zaɓar baragurbin shugabanni. A wani hannu kuma ku ji tsohon ministan sadarwa da tattalin arzikin zamani Sheikh Isa Pantami ya yi alhinin ambaliyar ruwa da ta taɓuka a garin Mokwa a jihar Neja. Profesa Pantami ya mika saƙon jaje ga dukkan mazaunan garin Mokwa, hedikwatar karamar hukumar Mokwa, tare da addu'ar Allah ya jikan waɗanda suka rasu. Tsohon ministan ya mika saƙon ta'aziyyar ne a wata gajeruwar sanarwa da ya wallafa a shafinsa na Facebook a safiyar ranar Asabar 31 ga watan Mayu 2025. Idan ba ku manta ba, a ranar Alhamis da ta shuɗe an yi ambaliyar ruwa a ƙauyukan Tifin Maza da Anguwan Hausawa sakamakon mamakon ruwan sama da aka yi a daren ranar Laraba. Legit Hausa ta kawo rahoton cewa ambaliyar ruwa ta tabka barna a yankin karamar hukumar Mokwa, inda ta rusa gidaje tare da barnata dukiyoyi masu ɗimbin yawa. Hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Neja ta bayyana cewa tawagar da ke aikin ceto ta gano gawarwaki 115 zuwa ƙarfe 5 na yammacin ranar Juma'a. Daraktan hukumar Abdullahi Bala Ara ya bayyana haka ga manema labarai ta bakin jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Ibrahim Hussein. Da yake magana kan lamarin, Sheikh Pantami ya buƙaci gwamnatin tarayya da gwamnatocin jiha da kamfanoni da su taimaka wa waɗanda lamarin ya shafa. To masu sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.